أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Amfanin ganyen maina a jikin ɗan adam. Amfanin ganyen maina darbejiya a jikin ɗan adam. Bishiyar gaba ɗaya tana da muhimmanci a jikin ɗan adam gaba ɗaya, kamar yadda muka sha gaya muku, kowane ice yana da amfani a jikin ɗan adam, sai dai rashin bincikenmu da rashin kuma saninmu da kuma ƙarancin bincike da kuma abin da ya shafi magani da ɗan adam. A bishiyar maina darbejiya tana da matuƙan muhimmanci ga fatar ɗan adam, ga abin da ya shafi kayan cikin ɗan adam da abin da ya shafi jinin ɗan adam shi kanshi. Bishiyar maina, za mu ɗauki ganyen a wannan karan, za mu yi bayani a kan shi domin ku ɗan ji fa'idojin da yake yi idan aka yi amfani da shi ta hanyar da ya dace. Ganyen maina ana amfani da shi abin da ya shafi ƙurajen zafi, ƙanana-ƙananan ƙuraje na zafi ne koko na sanyi ne. In dai na fatar jiki ne, to za a iya amfani da shi. Shi wannan ganye za a yi, wato za a riƙa dafa shi, a wanke shi sannan sai a dafa shi. Idan aka wanke shi aka dafa shi, sai a riƙa wanka da shi safe da maraice. Duk wani abu da ya shafi ƙurajen jiki da na fata ko na zafi ko na menene, ku ebo ganyen maina darbejiya a tafasa, in ya huce a riƙa wanka da shi safe da yamma. Ga kuma ta yadda za ku yi amfani da shi domin ya samu wasu fa'idoji a jikinku masu ɗumbin yawa. Ganyen maina yana wanke jini, yana tsabtace jini daga cututtukan da ke cikin jinin ɗan adam. Ga yadda za ku yi amfani da shi domin samun kariya da rigakafi a kan waɗannan ababe da zan lissafa. Za ka iya tsinko ganyen maina, kun san shi dai bai wuce haka ba, ɗan yatsa na wani ma bai kai ba. A tsinko wannan sarar guda 10, a samu ruwa mai kyau a wanke da safe kafin ka ci abinci. Ka riƙa zuba wannan ganyen kana taunawa, kana tsotsewa, kana furzarwa, sai ka tauna guda 10. Ka ɗauki sati 2 kana wannan, zai yi amfani a jikinka matuƙar gaske. Ga kaɗan daga cikin amfanonin da cin ganyen darbejiya zai maka. Da farko, yana ƙara wa ƙwaƙwalwarka ƙarfi. Idan ma mutum ya zamanto ba haziki ba ne ko ba mai mai da hankali ba ne wajen ɗaukan abubuwa, zai wanke ƙwaƙwalwar, za ta zamanto mai fahimta da kuma inda aka sa gaba. Idan kuma dama lalura ce ta sa baka ganewan ko wani a makamancin haka, za ta seseta ka domin ka riƙa fahimta kuma kana aiwatar da abin da ya dace. Cin ganyen maina ga masu buƙatar rage ƙiba, ki riƙa tsinkar, a tsinko miki ganyen ƙwaya 10, ki wanke, ki taune, ki shanye, ki tsotse ruwan, ki furzar da diddigai, ki haka sati 2. Amma idan baki da ciki, idan baki da juna biyu, in kina da juna biyu ba za ki ba, illa iyaka. Cin ganyen maina yana ƙara wa fatar jiki kyau, kuma masu son kyan fata da sheƙinta.
To yake yana wanke ƙwaƙwalwa ma bare fata. So cin shi yakan ƙara ma fata haske da kuma silɓi. Kaga fatan mutum yana silɓi yana haske. Ba mai kike shafawa ba, ba komai ba. Ki jaraba, amma idan baki da ciki. To, cin ganyen maina ga masu fama da tashin zuciya, idan suka ci wani abu su ji kamar za su amayar, ko dattin ciki, dama shi yake kawo wannan. To cin ɗanyen ganyen darbejiya yana wanke ciki daga duk wani datti da wata kwamacala da tarkace da mutum ya ci. Yakan wanke mishi cikin shi domin ya fitar da abin da ya dace a fitar, wanda kuma zai tsaya ya amfani a jikin ya tsaya, domin ka samu sauƙin ibada da kuma cin abinci a kan lokaci. Ma'ana ba cikin ya cushe ba, ga abinci kana son ci ba za ka iya ba, ko kuma sai ka zo ci ma ka fara ci sai ka ci ɗan kaɗan. Yi amfani da ɗanyen ganyen maina ka ƙwara 10 kullum kafin ka karya, za ka ga abin mamaki. Yakan ƙara wa garkuwar jiki ƙarfi da kuzari. Idan mutum ya zamanto mutum ne mai kasala, ko kuma mutum ne wanda in yi aiki zai gaji gaɓoɓinsa gaba ɗaya su narke, ko kuma a'a yanayinsa ne dai haka, a duk lokaci bacci idan ya tashi sai jikin shi kamar an masa dukan tsiya. Yi amfani da ganyen darbejiya ka tauna ƙwaya 10 kullum, za ka ga abin mamaki cikin yarda Allah, amma sai an wanke. Cin ganyen maina yana yaƙi da cutar kansa ta jini. Wannan kansa da take bibiyar cikin jini, wadda idan ta shiga sai dai a yi ta magani, a yi ta kuma la haula wala quwwata illa billah. To zai zamanto rigakafi ne ga kamuwa da cutar kansa. Sannan idan mutum ma ya kamu da ita zai iya amfani da shi. Cin ganyen darbejiya ƙwaya 10 da safe, a jaraba a gani. Cin ganyen maina yana daidaita sugan mutum. Idan mutum yana da suga kuma yana shan magani ana gwada, to yakan daidaita sugar ta dawo normal, wadda ba za a je a yi test a ce maka sigarka ta haura ba. Zai daidaita ta ta zamanto normal yadda ake so. A wanke ganyen, a tauna, a haɗiye, a tsotse ruwan, a furzar ga wadda ba ta da ciki. Ina maimaita muku, duk wadda za ta yi amfani da shi ya zamanto ba ta da ciki, jaririn ciki ko matsakaicin ciki ko tsohon ciki, duk mai wannan lalura ba za ta yi amfani da wannan formula ba. Namiji zai iya amfani da shi. Idan ciwon ciki ya yi tsanani ko ya yi ƙamari, a samu ganyen maina a wanke shi ƙwaya 10, a ba mutum ya tattauna ya tsotse ruwan ya furzar. Ka ba shi minti 30, ka tambaye shi ciwon ciki. Minti 30 ma ya yi yawa, minti 20 ka tambaye shi ciwon ciki, zai baka bayani cikin yarda Allah. Amfanin ganyen yana da ɗimbin yawa, sai dai za mu ɗan tsakura muku abin da ya kamata mu tsakura muku domin sauƙaƙawa wajen kallo kuma da aiki da shi. Sannan muna kira ga waɗanda suke sauraron mu, idan muka yi bidiyo muka ba da fa'idoji, biro da takarda ake samu, duk abin da muka faɗa sai a rubuta. Idan ƙwaƙwalwarka ta ha'ince ka ka manta wani abu, hannunka ba zai ha'ince ka ba saboda ka rubuta.
Shine zai sauƙaƙa maka wajen ganewa da kuma samun fa'idar abubuwan da ake faɗa. Na muku fatan alkhairi. Kar a manta da subscribing da sharing da comment ɗin wannan channel. Sai mu haɗa wani makon. Ma'assalam.